Ba a taɓa cin nasara wallahi in jama'an da abun ya shafa ba su sa hannu a ciki ba. In baka gani ka faɗa ba, zai kai za ka fi cutuwa. So kin ce ba sayi musu motoci ba ne, in kin ce ba ba su kuɗin mai ba ne, kin yi gaskiya. In ma kin ce suna da haɗin baki da masu tada hankalin ne, kin yi gaskiya, don an same su a ciki.
Ok, watan 'yan sanda sun yi karanci kenan.
Sun yi karanci. Kuma an ɗauki matakin cewa za
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Mu Tattauna. Aisha M Inuwa ke muku sallama daga nan Daza TV. Shirin Mu Tattauna shiri ne wanda za mu dinga tattauna al'amuran yau da kullum. Kamar yadda kuka gani, yau mun yi nasarar kasancewa da baƙonmu a wannan mako, wato Barista Ɗantani Sallau, wanda masani ne akan harkan tsaro. Barista Ɗantani, barka da zuwa.
Na gode. Salamu alaikum.
Barista Ɗantani, muna son ka mana fashin baki ne akan menene ma tsaro.
To, salamu alaikum. Tsaro dai yana da asali. Tsaro yana nuna ka samu kwanciyar hankali na cewa babu wani barazana, babu wani abin da zai ta maka da hankali, kana zaune lafiya yadda kowa ke zaune lafiya. Kuma ba wai na mutane kawai ba, tsaro ya kasu kusan kashi. Tsaro akwai na kadarori, tsaro akwai na banki ko wani abu. Akwai abubuwan da za ka yi ko a waya yanzu nan kana bukatan tsaro na abubuwan da So tsaro ya danganci ka zama free daga kowane barazana da zai sa ka a cikin matsala na fargaba.
Sosai, sosai. Menene mahimmancin tsaro?
Eh, tsaro na da mahimmanci ga mutane, tsaro na da mahimmanci har ga dabbobi. In kin lura, za ki ga ko kaza ne da 'ya'yanta, tana so in suna taso wannan ta ba su kariya da har za su zama sun tsaya da kafansu. Tsaro yana da mahimmanci sosai, don in babu shi da kila babu mu, don wanda ya fi wani ƙarfi kila da ya gama da shi. Tsaro cikon addini ne. Tsaro shine ginshiki na rayuwa, kuma ba a zama lafiya, in fact ba ma ci gaba in ba tsaro a kome. Shi ke kawo kwanciyar hankali na cewa lallai wayanda haƙoƙin na ya rataya a wuyansu sun ɗauki nauyin abubuwan da yake rataye a wuyansu, sun yi nasu, kai ma kayi naka. Don in ta faru na rashin tsaro, zaka ga kai ne zaka fi wahala tunda kai ta shafa. To, kafin ta faru, tunda a yanzu tsaro ya zama harka na kowa, ba za ka jira sai wani ya gaya maka ba. Abin da zai zama maka barazana tun wuri in ka gani, ka yi maganin shi.
Na'am. Wani hanyoyi ya kamata mu bi don magance wannan matsalolin tsaron?
E to, hanyoyi na magance wannan yana da yawa. Ana yi, amma saboda girma na gari, kuma a sani gari na girma, rashin tsaro na karuwa ne. Bayan da za a ci ga gari free of rashin tsaro, dole ne nan da can sai kaji. Amma in aka ɗauki matakai da ya kamata, wanda su jami'an da haƙoƙin wannan tsaro ya rataya wuyan suna nasu, kai ma abin da ka gani kar ka jira ka gaya masu, ko ka ɗauki mataki naka tukun na kare kanka tukun, don tsaron kanka shine number one kafin na wani. To, ana yi kamar da na faɗa, amma za a ƙara ƙaimi saboda tsaro yanzu ya zama na kowa. Gwamnati na nata matakin. Kina nan da shi sabon shugaban 'yan sanda ke cewa don a samu cikakken tsaro na cikin gida, muna buƙatan ƙarin 'yan sanda 190,000 kafin ya zama an kai ka'idan abin da Majalisar Ɗinkin Duniya na ta shimfiɗa a kan kowane mutum kaza da ɗan sanda ɗaya. A yanzu nan ba mu da wa'annan namban 'yan sandan.
Ok, watan 'yan sanda sun yi karanci kenan.
Sun yi karanci. Kuma an ɗauki matakin cewa za a ci gaba da ɗaukan su aiki, ana kuma cike giɓin da aka rasa a da. Kama amma da na gaya maki, ba su kaɗai ba ne a matsalan tsaro. Maganan tsaro ya shafi Bodojinmu ya shafi na cikin gida. A na cikin gida shine haƙƙin 'yan sanda, su ne na gaba. Amma a kare mutuncin ƙasa akwai na sojojinmu, akwai na immigration, akwai custom, akwai duk wayannan. Kowa na da nashi abin da ya kamata ya yi don a samu cikakken tsaro.
Okay. To, Barista Ɗantani, baka ganin cewa akwai su sojoji da su 'yan sanda da yawa a ƙasa amma rashin tsaro ya yi ƙaranci?
Eh, ke kike kiran shi da yawa. Na gaya maki, in kika ji sojojin wani ƙasa da bai kai kwatan mu ba sun yi namu kamar su uku. Saboda haka ba wai sun yawa ba ne, sun yi karanci. Har yanzu ɗauka ake, amma har yanzu ba a kai daidai yadda ake so ba. Ai abubuwa ne ke zaburowa. Da ba din challenges da muke da suna rashin tsaron ba da ya kai ga muke ɗau har navy yanzu zaki same su a Maiduguri, zaki same su a Kaduna, za suna taya sauran 'yan uwansu ayyuka. Amma ai kafin yanzu da babu wannan barazanan na tsaro, maganan navy na shiyan ruwa ne. Maganan sojojin ƙasa da na sama su ne ke bodojinmu in wani abu ya faru. Amma kin ga yanzu nan sun yi haɗaka, sun nemi ma vigilante, a wasu sun yi Civilian JTF, wasu an nemi jama'a dai a haɗa hannu don a gudu tare a tsira tare. Don maganan tsaro, kamar yadda na ce, standard ne na United Nations, ba na mutum ɗaya ba ne, saboda abun yana ƙara haɓaka ne yadda globalization ke ƙara haɓaka, sababbin abubuwa ke fitowa. Don in kamar yanzu ai kina da labarin cewa shugaban 'yan sanda ya yi magana cewa shugaban ƙasa ya sake masu wasu kuɗaɗe biliyan kusan 2 da za su ɗauki hidiman waɗanda suka rasu a bisa aiki na tsaro. Da ai kafin yanzu sai ki ga an samu irin wannan ibtila'in, 'yan sandanmu ko sojojinmu sun mutu, an je an binne su, bayan binne su an dawo, sai dai a ɗan kai abinci gidajensu da ɗan wani ɗan abin da ba komai ba ne. Nan da wata 6, shekara ɗaya, ba a sake waiwayansu ba. To amma a yanzu shi shugaban ƙasa ya yi maganan cewa ba ma 'yan sanda kawai, duk jami'an tsaronmu wanda di ya zama ya rasa ran shi a cikin wayannan al'amuran, insha Allahu ba za a yi da na sanin ba, don ya ajiye kuɗi kamar gidauniya ya buɗe na cewa za a ɗauki hidima tun daga matan da ya bari zuwa 'ya'yan shi, hidimansu za a ɗauka har tsawon lokaci. To kin ga in ana haka, ba wanda zai ce ran shi ya wuce kamar an kashe kaza, don yana ɗaya daga cikin abin da ke sa mutane ba sa son su shiga ma Aiki.
tsaro.
Na'am.
To yanzu shi tsaron kenan ya kasance sojoji ne ko polisawa ko 'yan banga?
Yawwa, to ai na gaya miki, in ya zama barazana ne, yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa, zai zama haƙƙi ne na sojoji. Amma in tsaro ne na cikin gida, 'yan sanda ne number one. Kuma
Alal misali kamar nan Neja, Minna nan, in ya zamo irin akwai tashin hankali, watan 'yan sanda ne suke da haƙƙi a kai kenan.
suke da Sai dai in ya fi ƙarfin su, sai su nemi wasu su ce muna neman alfarma a mana tanadi.
Shine za a
Amma kuma ki sani, irin yaƙin da muke sa muka gani yanzu nan ba wai na ƙasa da ƙasa ba ne ba fa. Yaƙi ne da za ki ga kamar 'yan cikin gida ne ke yaƙan juna, ko don saboda ta'addanci, ko don saboda wani abu da kake ganin an maka danniya, ka daɗe ba a kula ka, bari ka nuna abin da zai sa a kula ka, ko saboda kusanta da aƙidanka na addini, ka ce wai hanya ne maka na mafita, sai ka shiga yin wasu barazana. To kin ga ana yin wannan, ana kashe rayuka na cikin gida ne, amma zai fi ƙarfi 'yan sanda an ba an haɗa da sojoji da yake su kuma suna kare mana bodoji ba ne. In kin kula, Najeriya ai tana zagaye ne da ƙasashen Faranshi, kuma sai zamana bodojinmu na kafa ya fi 1000 inda za a shigo a cuce mu. Yes, fitinan cikin gida ne, amma masu haddasa shi in an ce daga waje ma ana yi, ba wanda zai ce a'a, saboda son saboda al'amura na yau. Wasu za su yi shi don bukatunmu, saboda mai Allah ya albarkaci Najeriya da abubuwa da yawa da wasu ƙasa na ganin ba su da shi. Ta yaya za su yi su samu? Shine su ta mana da hankalin da za mu watse a wurin su samu su yadda So kin ga duk wa'annan yana sa sauran jami'an tsaro su zama su ma suna cikin hidiman na.
samu su shiga. Akan ce su 'yan tsaron kamar 'yan tsaron cikin gida haka, that means 'yan sanda kenan.
Akan yi ikirarin cewa ko kuma ana zargin cewa in ana wani fitina haka da sa hannunsu. To baka ganin in an je kiran 'yan tsaron kuma ka gan ba za su zo a kan lokaci ba har sai an gama wannan fitinan?
Eh, to kin ga babban magana kike kawa, saboda na farko kin yi magana akan kila ma lokacin saboda salarin su.
Ya
In kin ce dan ba a biyan su da kyau ne, kin yi gaskiya. In kin ce ba a sayi musu motoci ba ne, kin yi gaskiya. In kin ce ba ba su kuɗin mai ba ne, kin yi gaskiya. In ma kin ce suna da haɗin baki da masu tada hankalin ne, kin yi gaskiya, don an same su a ciki. Saboda haka in kin ce ya fi ƙarfin su ne ma, kin yi gaskiya, don muna nan mun san sanda yara ƙanana ma za su tada husumi, kaga ana rufe, jami'an tsaro na rufe ofisoshinsu. To kai da baka riƙe komai ba, wanda zai tsare ka ya rufe ƙofar shi, kai kuma me naka makoman? So kin ga shi yasa na ce maki tsaro ya fi arha in bai kafin ya faru kai maganin shi, saboda in ka bari ya faru, gyaran shi shine zai zama a daɗe ana yi. Kuma inda muka tsinci kanmu kenan, don wasu abubuwa da yake tun suna ƙanana an hange su, ba a addressing su ba, har ya kai ga yau mun samu ƙungiyoyi iri-iri masu tada barazana a cikin jama'a wanda ba a ma gane ya suke yi ba tukun, balle har a yi maganin shi. Yau kana toshe nan ne, gobe a buɗe can, kana toshe nan, a buɗe can. Amma akwai hanyoyi na dabaru da aka shigo da shi wanda shi wannan shugaban 'yan sandan ya san da su, kuma yana son haɗin kai, don ba a taɓa cin nasara wallahi in jama'an da abun ya shafa ba su sa hannu a ciki ba. In baka gani ka faɗa ba, zai kai za ka fi cutuwa. So ana neman haɗin kan jama'a ma su taimaka ma jami'an tsaro da information na intelligence, tunda kai ba wani abu kake da shi ba, amma za ka iya zuwa gefe ka yi text ko ka yi Instagram ko ka yi Facebook. Akwai, sun ba da hanyoyi da yawa da in ka ga wani barazana za ka iya sanar da su kuma ka gansu ba tare da an san ma waye ba da wannan.
To barista Ɗantani, baka ganin a cikin masu tsaron akwai 'yan CID?
Na'am. Na'am.
Ka gani, za a iya cewa an gayyaci 'yan tsaro su zo waje kaza, in sun je sun gaya wa manyan su, su kuma 'yan wajen za su ce kar ku bari, ku zo lokaci kaza, lokacin mun gama abin da za mu yi. Ana yawan samun waɗannan matsalolin, ko ba haka ba?
Sosai sosai.
To ya kake ganin?
Shi ya ma kashe mu.
Sosai.
Saboda a cikin wannan magana da kike yi, an kama manya-manyan sojoji, an kama manya-manyan 'yan sanda, an kama manya-manyan sarakuna, an kama jan wanda a ganin su anguwa zaki ce mutanen kirki ne, amma a taɓoye su ke ba da information, ana profiling wasu mu, ana zuwa ana cutar da su ko a cutar da iyalinsu ko a shiga wuraren ayyukansu, a je a yi abubuwa na ɓanna.
Cutar da su
Saboda haka compromise ba ƙarya ba ne, a kowane wuri a kai su. Ba kaman a yanzu yadda ake ɗaukan jami'an tsaronmu, sai mun sake dubawa. Za mu duba, saboda ana ɗaukan bara gurbi wanda ya riga ya riƙa a ta'addanci, sai a ce ya tuba ba tare da an tantance shi ba, a bashi amana, ya dawo kuma kaman ya tuban, amma ya ci gaba da cutar da al'umma. Na san akwai su da yawa in ba an tantance ba. Kuma a tantance wanda sauƙi wallahi, ka ce kana so a yi bincike, a duba duk anguwanku, police station, da me halayenka, ta nan za a sani in ka cancanta ka zama. Amma ya kai ga har yau za ki ga ana sayan ma mukami ne. Mutum zai shiga dan sanda, sai a ce kawo kaza. Za ka shiga fire service, za ka shiga waye, sai ka ji ana sai ka biya dubu. To wanda ya bi ta hanyar nan ya ce ya zama jami'an tsaro, gaya mun, mai da kuɗin shi zai yi ko zai yi abin da ya rantse na cewa zai tsare mutane? Kin ga ya zama yana cikin tsaka mai wuya, kila ma rance ya samu kuɗin da ya je.
To wani shawara za ka ba ma gwamnati akan tsaro, duba da yanayin anguwoyinmu yadda suke da tashin hankali haka, akan samu 'yan daba da dai sauransu? To wani irin kira za ka yi da gwamnati da su duba wannan lamarin?
Masha Allah, wato in kin kula, ba ka kashe ice da wai ka sassare mai reshe ko ka tsinke ganyen shi, yana nan a ƙasa. Amma in ka ciro shi daga tushe, daga ma'ana daga root, daga jijiyan shi, ka tuge shi, ka san ka ciyar amin.
Jijiyan shi,
Me ke kawo rashin tsaro? Akwai mugunta, greed, wanda shi dama ya ɗauka ma kanshi zai cutar da al'umma. Akwai wani wanda yake ganin saboda ba su da yawa ko yarensu ko kuma inda ya fito, An musguna musu, ba a kula da su, ana raba me su amfani na ƙasa, ana manta da sai ya busar da zuciyarsu, sai su ce tunda ba a san nan, ba a san da mu ba ma, bari mu ma mu zama 'yan ta'adda, mu dinga damun mutane. Za ki ji shi a wasu wurare, ai wasu su ce ai, babu nasu a cikin gwamnati, wannan ya ce ba kaza ba kaza. Sannan akwai wayanda saboda kusantansu da addininsu suna gani wai mafita ne masu su yaƙi mutane, saboda mutane ba sa zauna bisa da yadda addini ya ce. Su ma akwai irin wayannan. Kuma ba kowane religion akwai shi wanda za ki ga mutum zai zama yana da zafi a magana addini, ba wani cikakken sani ba, amma da an kira kaza sai ki ga ya zama ya yi zafi. Duk wayannan su ne abubuwan da ya kamata gwamnati ta duba. Ba wai a kama a kulle, a kama a kulle shine mafita ba. Menene ya kawo abubuwan nan da ya kawo mutane suka zama yadda suka zama? Sai a duba, akwai talauci, akwai kuma rashin kula na iyaye. Duk wayannan abubuwa ne da yawa. In aka same su, aka yi addressing su at the right time, insha Allah ba za a iya duka ba, amma za a rage yadda za a iya kula da abun.
To shi kenan, Barista Ɗantani, mun gode sosai. Da fatan in mun sake kiran ka akan harkar nan kuma za ka amsa mana kira.
Insha Allah, Na gode.
Mun gode sosai. To masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Mu kasance tare da ku a wani sati mai zuwa. Masalam.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.